على كرمه، الحمد لله على منه، الحمد لله على عطائه، الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, huɗubanmu tana bayani akan aya ta farko cikin Suratul Mulk da kuma wani hadisi na manzon Allah alaihi salatu wassalam, saboda gwanintar iya sarrafa harshe da kimiyyan sanin ɗaiɗaikun kalmomi masu dunƙule ma'ana mai yawa a ɗan ƙanƙanin lafazi, da kuma zalaƙa harshe da baiwar magana da hikima da ilimi da Allah ta'ala ya cika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi famfam, sai ya isar da saƙo mai yawa a cikin kalmomi kaɗan. Allah ta'ala ya ce tabarakallazi biyadihil mulku. Albarka ta Allah ce. Allah shine mai albarka, shi yake sanya albarka, shi yake ba da albarka, shi yake saukar da albarka. In ka ga mutum mai albarka, ko ka ga guri mai albarka, ko zamani mai albarka, ko magana mai albarka, ko aiki mai albarka, to Allah ne ya sa wa abin albarka. Abinda albarka take nufi dawamul khairi wa subutuhu. Allah ya dawwamar da wani alheri tare da kai ya tabbata har ƙarshen rayuwarka, kana cikin rufin asiri da daraja da kima. To sai ya ce wanda yake da wannan albarkar, biyadihil mulku, mulki gaba ɗaya na hannunsa. Duk abin da ka ga muna yi ɗin nan aro ne, duk aro ne. Ba wanda Allah ya ba mulki cikakke sai shi kaɗai kansa. Shi ne mai mulki kuma shi ne mai mallaka. Da mallaka da mulki kayan Allah ne. Shi yasa zaka iya mallaka baka da mulki, zaka iya mulki baka da mallaka, amma mallaka da mulki kayan Allah ne. Yasa ya ce inna nahnu narithul arda. Duk ku gama gine-ginenku, ku gama duk abin da za ku yi, Allah ce dai ƙasa ta wace, kuma ni zan gaji a bata. Kuma duk za ku tattara kayan ku kam ku taho guri na in muku hisabi. Shi yasa muga muna tafiya ɗaya ɗaya ɗaya, ana tafiya jama'a jama'a ɗaya ɗaya ɗaya. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai da komai. Allazi khalaqal mauta, shi ya kirkiri mutuwa da babu mutuwar. Wal hayata, shi ya kirkiri rayuwar da babu ita. Yanan da rayuwa da mutuwa a hannun Allah suke. Khalaqal mauta liyabluwakum, yayi haka ne kawai dan ya gwada ku. Amma ba dan gwaji ba, ya za a yi mutum ya zauna a cikin uwa wata 9 cikin wannan matsi, ya faɗo duniya ya yi wasu shekaru, ya faɗa kabari ya yi wasu shekaru, ya tafi lahira kuma ko wuta dindindin ko aljanna dindindin. Ka san a cikin waɗannan ɗakuna guda huɗu da Allah ya ware wa ɗan adam, cikin uwa da cikin duniya da cikin ƙasa da cikin wuta ko aljanna, ka san akwai gwaji a ciki. Sai ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya muku wannan ne dan ya gwada ku ya ga wane ne ya fi kyautata aiki. To kuma shi ɗin nan liyabluwakum ayyukum ahsanu wa huwal azizu, shi mabuwayi ne, algafuru. Sai ku yi laifi ku ce kun tuba, kuma ya ya yafe muku. Rayuwar ɗan adam a wannan ƙasa ba ta kauce ma ko da ya faɗa alheri ko ya faɗa sharri, ko ya faɗa farin ciki ko ya faɗa baƙin ciki. Wasu lokutan ɗan adam halayya ko ɗabi'u sukan wuce da shi a matakai daban-daban. Shi sa da annabi Allah alaihi salatu wassalam, Allah ya bashi zalaƙa, ya bashi fasaha, ya bashi wato iko da wajen sarrafa harshe da kuma kimiyyar fidda kalmomi ɗaiɗaiku waɗanda za su dunƙula bayani mai yawa. Sai ya ce mana abu uku suna halakar da mutane, abu uku suna halakarwa. Sai ce abu uku kuma suna tseratarwa, abu uku kuma suna kankara zunubi, abu uku kuma suna ɗaga daraja. To kwa ya kamata ya kaɗe kunnen sai ji waɗannan saƙonni guda 12 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me za ka yi guda uku ya halaka ka? Me za ka yi guda uku ya wato ainihin tseratar da kai?
Me za ka yi guda uku wanda zai zama ya ɗaga darajarka, ko me za ka yi guda uku wanda zai kankare maka zunubi? Sai Annabi ya fassara. Thalasun muhlikatun, abubuwa uku suna halakarwa. Wa thalasun munjiyatun, abu uku kuma suna tseratarwa. Wa thalasun kaffaratun, uku kuma suna kankare zunubi. Wa thalasun darajatun, uku kuma suna ɗaga daraja. Fa ammal muhlikatu, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce amma su masu halakawar, fa shuhhun muta, tsananin rowa. Duk mutumin da Allah ya jarabce shi da tsananin rowa, har rowa ta zama tsakaninsa da Allah ma yana yin ta, tsakaninsa da ‘yan uwansa ma yana yin ta, kai wani rowa ma tsakaninsa da kansa ma sai ya yi ta. Wallahi akwai mai jin yunwar da sai cin abinci kuma yana da kuɗi, ya gaji sai ya ƙi hutawa, yana jin bacci sai ya ƙi kwantawa, ya matsu sai ya ƙi zuwa banɗaki, bayi da lafiya sai ya ƙi siyan magani, kuma ga kuɗin. Kuɗin nan su za su kashe shi. Matarsa tana cikin damuwa amma ba zai iya kyautata mata ba. Iyayensa suna cikin ƙunci amma ba zai iya ba su ba. Danginsa suna cikin ƙunci amma ba zai iya ba su ba. Abokan arziki da makota da ƴan uwansa musulmi, kai har addinin sama in aka nemi kuɗi ba zai iya sakawa da yawa ba. Sai ce ta Allah ce ba ta yawa ba ta kaɗan, ka ba da ƙalilan Allah ya baka kasira. Saboda an zo magana Allah. Amma in ya tashi, to wannan busifa ce. Kuɗin da ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, ba za ka wa kanka ba, kai wani haƙƙin Allah ma wallahi kasa fitarwa yake. Allah ya bashi abin ya ce in shekara ta yi ka raba 40 ka ba da ɗaya, wallahi ba zai ba ba. In ya ga miliyan 40 a hannunsa aka ce ka ba da ɗaya, duk miliyan 40 ka ba da miliyan 1, sai ya ƙi. Miliyan 1 a cikin miliyan 40, miliyan 2.5 a cikin miliyan 100, akuya ɗaya a cikin 40, la sai ki bayarwa. Kun yi tashi bayarwar sai ba matarsa tuwo na maina, ko ba 'ya'yansa tuwo na maina. To balle ragowar sadaka, mutumin da bai tsaye da farilla ba ina kake neman sadaka? Ko da aka shuhun mutsa, san rai na bala'in rowa, bala'in rowa har ta shiga tsakaninka da Allah ma baka yin abin da ya sa ka da kuɗi, baka yin abin da ya ce kawa kanka da kuɗi, baka yi wa abin da ya ce a wa addini da kuɗi, baka yin abin da ya ce a yi wa kanka. Ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. To Annabi ya ce kakku yadda rowa ta shige ku. Shi sa Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya tashi yin kyauta kamar guguwa. Kowa ya san guguwa, ɗebowa take kawai ba lissafi, ta baɗe ka da ƙura, ta baɗe ka da ƙasa, ta baɗe ka da ledodi. Haka hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Idza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu. Idza lam yajid fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Huwa al-bahru min ayyin nawahi ataitahu falijjatuhu al-ma'ruf wa bil sahilu. Yace in kai sallama da Annabi ka zo karɓa, sai ya fito yana murmushi, yana fara'a kamar shi zaka bawa. Idan ya bincika ba abin da zai bayar sai ya ce to sai raina, ko kana so in baka ran? Bal yattaqillaha sa'ilu, sai dai ka ce to ranka dai na haƙura na batta. Huwal baharu, ya ce shi teku ne, min ayyin nawahi, ko ta ina ka zo, falijjatuhul ma'ruf, kana zurfi kana ƙara samun alheri, wal birru sahilu. Saboda haka yaƙi da rowa yana cin abin da Annabi ya kafa, ya ce babu rowa a musulunci, ba a samu mumine mai rowa, sai dai mai ba da kaɗan. Amma rowa a ce kwata-kwata kai baka komai, kana cikin musulmi ana jin yunwa, ana cikin fatara, ana cikin wahala, ka bar 'ya'yanka a bushe, matanka a bushe, iyayenka a bushe, abokanka a bushe, kai kanka a bushe, addininka baya samun taimako. Kai wannan musifa Allah ya raba mu da ita. Yace to kun ji ɗaya mai hawan muttaba da kuma biyo san rai. Duk abin da ranka yake so sai kayi, to ka halaka. Don ka ji ana bin san rai ba nasi.
Allah ya ce ka ƙibi, Annabi ya ce ka ƙibi, an yi ijma'i ka ƙibi, an yi saɓani ka ƙibi, sai abin da ranka yake so. Me hujjarka ka ce haka haka raina yake so? To ka halaka. Sannan na uku ya ce ijabul mar'i bi nafsihi, mutum ya dinga jiji da kai, yana takama da kai, girman kai, takama, fankama, nuna isa. Allah ka raba mu da wannan. Yace to ukun nan suna halakarwa. Sai ce wa thalasun, akwai kuma wasu guda uku, su kuma wato suna tseratarwa. Al'adlu, ka zama mai adalci fil garbi wa rida, ko fushi kai ko yadda kai, kai adalci, ko akan maki ko akan masoyi kai adalci, ko akan na kusa ko na nesa kai adalci. Akwai wanda shi duk barnar da masoyinsa yayi daidai ne, duk kirkin da makiyinsa yayi ba daidai ba ne. Zaka shi ya gina abin akan waye naka ka karɓi maganarsa ko ba daidai ba, waye ba naka ba ka watsar da maganarsa ko da daidai ce. Kaga wannan ai baya bin daidai. To in za ka yi adalci ka yi shi ko kana cikin fushi ko kana cikin yarda. Wal qasdu fil faqr wal gina, sannan ka dinga tsakaita rayuwarka, kar ka dinga yin sama ka ce komai sai ka sai na ƙarshe, komai ka yi na ƙarshe, wanne ne aka fi yayi na can ƙarshe, komai kai can ƙarshe. To wanda yake can ƙarshe ne ya tashi faɗuwa kuma can ƙasa yake koma. To da haka ka tsakaita rayuwarka, in Allah ya ɗago ka to tsaya tsakiya. Yace to wannan shi ma yakan jawo mutum wato samun a tseratarwa daga Allah. Wa khashiyatullahi fi sirri wal alaniya, da tsoron Allah a fili da ɓoye. A fili ne ko a ɓoye ne ka ji tsoron Allah. In mutane za su ganka ka ji tsoron Allah, in ma ba za su ganka ba ka ji tsoron Allah. To sannan ya ce wa ammal kaffaratu, ita kuma abin da ke kankara zunubi din ita kuma shine fantizaru salatu ba'da sala. Da an yi sallah a jira wata sallar, ya zama rayuwarka kawai jiran sallah kake, jira kake a kira ka tashi, jira ake a kira ka tsaya. Allahu akbar, Allahu akbar, ka ce a tsaya. Allahu akbar, Allahu akbar, ka ce kakka ce kai Allahu akbar ta yi yawa. Yanzu ne muka yi la'asar, kaga an kira magarba, yanzu aka yi magarba har an kira isha, yanzu muka yi isha daga kwanciya ta har an kira asuba. As-salatu khairu min nawm, kana duba ko kana faɗa an ya ladan ba makara ba. To karama rayuwarka kawai jiran sallah kake. Mai jiran sallah shine wanda da an kira sallah zai aji abin da zai ya je yayi ta. To Annabi ya ce kai rayuwa irin na mai jiran sallah, wannan zai kankare maka duk zunubin da kai wa Allah, in dai ya ga baka da wani abu a rayuwarka sai jiran sallah. Wa isbagul wudu fi sabarati, kuma ka dinga cikakkiyar alwala komai tsananin sanyi. Yanzu ana sanyi, to in ma babu abin dumama ruwa ko da ruwan sanyi ne ayi alwala cikakkiya, a ciccuɗa, ko kana da kaushi ko kana da faso, ciccuɗa ruwan ya shiga. Wannan sanyin da kake ji muku-muku kana makyarkyata, zunubinka ne ke zubewa. To ya ce wannan yana kankarewa. Wa naqalul aqdami ila jama'ati, kuma duk nisan masallaci ka tashi ka je ayi sallah da kai. In dai akwai masallaci ka tashi ka je ayi sallah da kai. Wannan tafiyar zuwan da tafiyar dawowar Allah yana kankare maka zunubi. Sai ce su kuma abubuwa uku da Allah yake ɗaga darajoji da su, wa amma darajat fa it'amu ta'ami, kawai a ta yin abinci a gidanka. Akwai wani bawan Allah kullum na shiga hizba sai na masa addu'a, ya zo da safe ya tarar da mutane an cika, matan aure sun zo, wata ta tashi bata karya ba, wani mijin ya gudu, wani ba kuɗin haya, wani babu kuɗin zuwan yara makaranta, wani ya je asibiti babu kuɗin da za a sai magani, an cika. A hizba ya zo ya ce yanzu haka malam kuke da mutane? Ce insha Allah kullum ta duniya zan dafo buhun shinkafa ɗaya da abinci da nama a dinga kawo nan mutane suna karyawa. Tun da ya fara har yau bai tsaya ba. Da irin waɗannan masu zuciyar da zaka zo ka ga wani a cikin wahala, mace ta kawo ƙara dama karya ce ba ta yi ba, an cika mata faranti da nama, ba magana ta ƙare ba. Inda ɗan 1000 ce ga shiki kuɗin mota, shikenan magana ta ƙare. Dan mafi yawan abin da muka gano hatta taɓarɓarewar tarbiyyar yana da alaƙa da talauci, wallahi yana da alaƙa da talauci. Mutum ya haifi 'ya'ya 10 ya kasa riƙe su, ya zubar da 8 a titi. Yanzu wannan satin da muka je muka tsinto yara ƙarƙashin gada guda 220. Layin ka gani har da ɗan shekara 3, 4. Wasu ma ba su da lafiya, wani ma tun lokacin da aka yi abin nan an harbe shi a ƙafa, abu ƙafar tana nan ba a je an gyara ba. A ƙarƙashin gada ga sanyin nan da ana yi, kaga yaro ya je ya kwanta a haka. Wasu kuma a gidan kallo, a gidan kallon nan za su je su biya kuɗi su kallo, to bencin da aka yi kallon kuma a kansa za a kwana. Da safe kuma sai a shiga gari.
An gano wani a warce, an gano wani a ɗauka, an gano wani ka ai kaza. Duk kuma 'ya'yan musulmi ne. Wallahi akwai waɗanda ma har wani yaro ya yi tilawa ma ya yi izu 30, ya haddace izu 30, rayuwar ta karye, ya zo ya shiga gararan ba a titi. In kaga interview da ake wa yaran nan, abin zai baka tausayi. Daga duk jihohinmu na arewa, jihohi 13 da ƙasar Nijar. To it'amu ta'am ɗin nan a ƙarfafa shi. Wa ifsha'us salam, kuma a dinga yi wa mutane sallama. Ko ka san mutum ko baka san mutum ba, in dai kaga alamar musulmi ka ce assalamu alaikum. Ba sai dan kai ka duba kaga akwai bajan ƙungiyar ku a jiki ba. Yawa. Ifsha'us salam shine yaɗa ta ga kowa. Wa salatu bil laili wan nasu niyam, kuma ka dinga yin sallah da daddare lokacin da jama'a suke tsabar bacci. Kai ka tashi da daddare cikin duhun dare, ko raka'a biyu kai, ka ce Allah ba wanda ya gani ina raka'a biyu nan sai kai. Yadda na ɓoye ta ba wanda ya gani, Allah kai mun ka kankare min zunubin da ba wanda ya gani. Yawa suna nan da yawa, ba wanda ya gani sai Allah. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقوموا لصلاتكم.